Mu duba sunan Allah Alwahabu. Da ke duk waɗannan kwanakin muna kawo sunaye na Allah ɗaya bayan ɗaya. A kwanakin baya sai ce to za mu yi darasi akan waɗansu, in ma ba duka ba, a hankali dai a hankali, sunaye suna da yawa. So na san in muka ce za mu ta tafi akan sunayen Allah za mu ɗauki lokaci, za a ji a ɗauko wannan suna, a ɗauko wannan suna. To za mu ambaci sunan Allah Alwahabu. Sunan Allah Alwahabu. Ma huwa Alwahab? Alwahab shine suna ne na Allah wanda yake maka kyauta ba don wani dalili ba, ba don wani kaza ba, kyauta irin kyauta daga Allah. A gabar da ba a tsammanin abu sai Allah ɗauki abin sai ya baka. Hatta shi kansa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam sai da ce rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya ce rabbi ighfirli, ya Ubangiji ka gafarta min, wa hab li mulkan, ya Allah ka bani wani irin mulki, mulkin da in ka bani shi la yanbaghi li ahadin min ba'di, kar ka ba wani irin wannan mulki bayan wucewa ta. Innaka antal wahhab, dan sunanka al-wahhab. Wanda zai ce to malam ka ba da sata ansa, okay, idan mutum na neman mulki ya riƙe al-wahhab. Ya Wahabu hab lana, ya Wahabu hab lana. Wannan suna na Allah babban suna ne da za ka yi riko da shi, Allah ya maka kyautar ban mamaki, taimako Allah ya zo maka mai nadari wa min haisu la nadari. Hatta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce rabbi habli minas salihin, ya Allah kai man kyauta da yaya daga cikin nagari. Allah kuma ya bashi Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Annabi Zakariya shi ma kansa sai da bayan shekaru sun kai, wani ana maganin matarsa ma is over getting to 80 years, shekaru 80. Ta yaya za a yi tunanin haihuwa ga dattijiya ya shekaru 80? Amma haka ya roƙi Ubangiji ya ce Allah ya bashi. Haka kuma yana sallah fil mihrab, sai mala'ika ya ce masa Allah yubashshiruka bi Yahya, Allah yana maka bishara da kyautar da Annabi Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Tsararre, katangagge, annabi daga cikin mutane na gari. Daraja al-Wahhab babban suna ne daga cikin sunayen Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إنك أنت الوهاب. Kyautar Allah ce kai kanka akan shiriya, ba ƙoƙarin ka ba ne, irada ce, nufin Allah ne, zaɓa ce daga wurin Ubangiji. Shi yasa idan ka kanka a kan shiriya din, ka nazarci wannan addu'a din, za ku ga iyaye malamai na yawan yin ta a cikin suratul Ali Imran. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا، يا Ubangiji kada ka karkatar da zukatanmu, ba da idh hadaitana, bayan ka shiryar da mu, kuma ka ƙara da cewa wa hab lana min ladunka rahama, ya Allah ka ba mu rahama min ladunka, daga wajenka. Ya Allah, ya Allah, kana neman rahama daga Allah, kuma ka ce dan innaka antal wahhab, dan Allah kai ne al-wahhab, mai kyautar da babu dalili. Wannan babban suna ne daga cikin sunayen Allah wanda za ka yi riko da shi, za ka yi riko da shi. Allah ya baki mijin da baki tsammani ba, Allah ya haɗa ka da arzikin da baka yi tsammani ba. Tunda Ubangiji ya riga ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, kuma Ubangiji yana da sunaye kyawawa, sai ce ku roƙe shi da su. Wani yakan ce idan ka ce ya Wahabu, baka ce ya Wahabu hablana ba. In kuka duba Ko ka ce ko baka ce ba, Allah innamal a'malu binniyat. Wani da ce in ka ce misali ya razzaku, baka ce arzuquni ba, kamar kawai dai ka amince sunan Allah ne. Innamal a'malu, Allah da zuciya yake aiki. Allah da zuciya yake aiki. Na zau idan ka tashi za ka yi sallah, ka je alwala da niyyar ka da komai da komai, ka je kai kabara, shi Allah bai san sallah azhar za ka yi ba ne? Sai ka ce nawaitu salatu zuhuri kaza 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 kaza, Allahu akbar, sai Allah ya sa azhar kake za ka yi. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akfa. Ko kun bayyanar da magana, kai ko koyi abu a cikin inner heart ɗinku, a cikin birnin zuciyarku, to shi fa innahu ya'lamu sirra, abin da kuka ɓoye, wa akfa, da abin da ke can a cikin zuciyarku wanda babu wanda ke iya sanin wannan in ba Allah ba, Allah ya san da shi. Innamal a'malu binniyat, niyya Allah yake amfani da ita. Mece ce niyyar ka da kake cewa ya Allah, ya Wahab, ya Wahab, ya Wahab, ya Wahab, Allah ina neman kai man fatahi, kai man kyauta min ladunka, daga wajenka ya Rab. Allah na da iko yi maka.